Duk wani malami da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda, maƙaryacin malami ne, yana son ya ɗibi rabon shi ne kawai. Amma shi ya san a tarihi ba a taɓa haka ba. Duk waɗanda suka yi fito na fito da al'umma, to ana ci gaba da fito na fito da su ne har a murƙushe su, amma ba a ce a zauna a yi sulhu da su a ji menene suke buƙata. Gobe ma sai wani ya taso ya ce shi ma bari ya kawar baya don a biya mishi tashi buƙatar. Daga nan shi kenan an barkace kenan. Wanda ya dace a yi wa duk wani ɗan ta'adda kenan. Don haka waɗannan 'yan Niger Delta da suka tayar da yaƙi, ba kamata ya a tsari na gwamnati a ce a zo a yi sulhu da su a ba su abin da suke nema ba. Ba haka ya kamata ba. Yaya gwamnati tewa Ojukwu, haka ya kamata a yi handling ɗinsu kenan. Duk lokacin da ka nemi wani abu baka samu ba, sai ka ce to bari ka mai da abin ya zama yaƙi. To bai dace saboda wannan yaƙi a ce a zaunar da kai a yi sulhu kuma a ce a biya maka buƙata ba. Babu haka a musulunci. Shi yasa kuka ji kwanaki a cikin karatuttuka na Sahihu Muslim na ce duk wani malami da ya ce ana sulhu da 'yan ta'adda, maƙaryacin malami ne, yana son ya ɗibi rabon shi ne kawai. Amma shi ya san a tarihi ba a taɓa haka ba. Duk waɗanda suka yi fito na fito da al'umma, to ana ci gaba da fito na fito da su ne har a murƙushe su, amma ba a ce a zauna a yi sulhu da su a ji menene suke buƙata. Gobe ma sai wani ya taso ya ce shi ma bari ya kawar baya don a biya mishi tashi buƙatar. Daga nan shi kenan an barkace kenan. An fahimta, jama'a?